Seven letters words, ma'ana kalmomi waɗanda suke da harfuka guda nawa? Guda bakwai. Words su ne kalmomin, letters su ne harfuffuka, shine sai aka ce seven, guda bakwai. Na ɗaya akwai teacher, in ka lissafa T da kuma cha shine za su baka teacher, ma'ana malamin makaranta. Sai aka ce Aminu is a teacher. Aminu malamin makaranta ne. Sai na biyu aka ce peacock, ma'ana P da kuma cock, shine in ka haɗa zai baka peacock, ma'ana ɗawisu. Sai aka ce he prouds like a peacock, ma'ana yana taƙama kamar ɗawisu. Sai na uku aka ce bi da c da cle, in ka haɗa su za su baka bicycle. Sai aka ce he bought a new bicycle, ya siyo sabon keke. Sai na huɗu, rail plus way, su in ka haɗa za su baka railway, ma'ana tashar jirgin ƙasa. Sai aka ce he rides it, ma'ana yana hawansa, in a railway, ma'ana akan hanyar jirgi na ƙasa. Sai na biyar, kitchen, in ka haɗa da key da chin zai baka kitchen. Daman ita T silent ce, ba a faɗarta. Ɗakin girki. Sai aka ce he keeps it in a kitchen, yana ajiye shi a cikin ɗakin girki. Sai na shida, pla da kuma ma, a nan B ɗin ce ba a faɗa. In ka haɗa zai baka plumber, ma'ana kakkace plumber, plumber mai aikin ruwa, wiring ɗin ruwa a gida da toilet da dai sauransu. Shine aka ce he is also a plumber, haka dai kuma shi plumber ne. Sai na bakwai, cli da kuma na, in ka haɗa zai baka cleaner, ma'ana sai aka ce he however works as a cleaner in our office. Haka dai kuma yana aiki a matsayin cleaner, mai goge-goge a ofis ɗinmu. Kaga anan sentence ɗin duk gabaki ɗaya akan wa yake? Akan Aminu. Na farko aka ce Aminu is a teacher, Aminu malamin makaranta ne. He prouds, yana taƙama, like a peacock, ma'ana kamar ɗawisu. Sai aka ce he bought a new bicycle, ya siyo sabon keke. Sai aka ce he rides it, yana hawan wannan keke, in a railway, akan hanyar jirgin ƙasa. Sai aka ce he keeps it, yana ajiye shi, in a kitchen, ma'ana a cikin ɗakin girki. Sai aka ce he is also, haka dai kuma, a plumber, ma'ana shi mai wiring ɗin ruwa ne ko toilet a gidaje. Sai aka ce he however works, haka dai kuma yana yin aiki, as a cleaner, a matsayin mai goge-goge, in our office, ma'ana a office ɗinmu. So wannan shine ƙarshen wannan darasi. Ga waɗanda kuma suke so za su bi mu ta makarantar mu ta koyar Turanci ta hanyar WhatsApp, ga nambar wayar da za su neme mu a kai: 08039448974. Idan kuma daga wajen Najeriya kake, sai ka sa +2348039448974. I'm saying have a wonderful day. Thank you.